Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Baƙon Al'amari, littafin mawallafiya Khadija Adamu Shitu, wadda Maimuna Mansur Maman Salma da ke Askolaye unguwar Sunusi Kaduna ta aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda bata taɓa jin kasa sukuni idan ba ta tare da wani saurayi ba kamar Imam. Tana masa wani irin mungun so ne wanda take jin za ta iya yin komai don kasancewa tare da shi, ko da baya son ta har ƙarshen rayuwanta. Faɗan da suka yi ya danni zuciyarta matuƙa wanda har ta kasa wani sukuni. A koyaushe tunaninta baya wuce ta yadda za a yi ya wuce ya kuma ji ta a cikin ransa ko da kuwa rabin yadda take sansani. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Shi yasa a yau da suka shirya take jin wani irin farin ciki irin wanda baya ɓoyuwa. Yanayin yadda take tuƙi ma kaɗai zai iya tabbatar maka da hakan. Da wannan yanayin ta shiga gidansu, mamanta na tare da wata baƙuwa, ko sallama ba ta yi musu ba, ta faɗa jikinta tana dariya. Maman ta riƙe ta tana dariya ita ma, iye ma lallai ne Salma, yau ta sami kenan, me ya faru ne haka kika shigo ko sallama babu? Ta miƙe daga jikin maman sai kuma ta rasa abin da za ta faɗa mata. Ta dai tashi kawai, mama zan faɗa miki amma sai an jima. Suka bi ta da kallo har ta shige ɗakinta. Ta faɗa kan gadonta ta ma manta da cewa yunwa take ji. Hirarrakin da suka yi da Imam kaɗai take ta tunawa. Wunin yau tare suka yi duk da yawancin kalaman nasa nasiha ce. Ta ji daɗin hakan ta kuma gane wani abu da baya so daga yadda suka yi hira. A yau ya gano wayewar Salma ta samo asali ne tun daga sakewa da samun 'yancin yin duk abin da ta ga dama a gidansu. Ya fara ƙudurtar cewa zai shiga rayuwarta sosai ya cusa mata aƙidoji masu kyau kamar yadda ya samu daga nasa abokin kirkin wato Habib. Yana jin zafi ƙwarai da gaske yadda yake ganin 'yan mata na zubar da kima da darajarsu. Abin tausayin ma masu ƙananan shekaru ba sa tsoron Allah, ba sa ƙyamar cuta, sun mai da zina ba komai ba ne a rayuwarsu. Mama Salma kenan ta sauko daga sama da sauri tana kwalawa maman nata kira. A can ɗakin kakarta ta hange ta, dama nan take tsammanin ganinta tunda bata ganta a ɗakinta ba, saboda duk safiyar duniya tana sauka wajenta su gaisa, wani lokacin ma a nan take yin karin kumallo. Jininta ya haɗu sosai da tsohuwar tamkar ba uwar miji ba. Da sauri Salma ta shiga. Mama, ina kika ajiye wannan hijabin naki mai ruwar ƙasa? Ƙasa da sama suka bi ta da kallo gaba ɗayansu cike da mamaki, domin Salma ko da gidan gaisuwa za ta je shigar nan tata ba ta sauyawa, riga da siket ne kuma ɗamammu, ko kuma doguwar riga sai mayafin da za ta yane kanta da shi. Hajiya ce ta riga yin magana, wato kakarta. Wa kuma yau za a yaudara da hijabi ake neman aro? Wani irin kallo ta mata, san Salma jininta bai haɗu da tsohuwar ba. Lokuta da dama ko magana ma ba ta yi mata. Ta ma ƙara tsananta ne tun lokacin da ta hana babanta ya fita da ita waje karatu. Wai a cewarta wannan 'yar taku mai rawan kan tsiya za ka fita da ita waje.
Babu inda za ta je karatun, a cikin ƙasan nan za ta yi kuma a garin nan. Gashi kuma tana iya gane duk wani sihiri irin na Salma cikin lokaci ƙanƙani tamkar mai duba, shi yasa ko ɗakinta ba ta son ta shiga sai idan ta kama dole. Sai zan yi yaudara zan saka hijabi, ra'ayina ne na yi in sa, idan kuma ba kya so in saka to sai in bar shi. A'a, ni na hana ki sa hijabi, ai ko yaudaran zaki yi gwara ki saka da wannan yalolan gyalen da kike sawa. Ta dubi maman Salman da take jin su. Faɗa mata inda yake dai kar ta karyo mana akai irin wannan tsayuwar da ta mana. Ni kaka ban san mene maki ba, duk kin bikin tsane ni. Tana wannan mitar ta fita tun kafin ta isa inda take fakin, take duba motar Imam amma bata gan shi ba. Tana yin fakin ta duba agogon wayarta, ƙarfe 8 ne daidai, lallai yana gab da isowa, don haka ta yi zamanta ma a cikin mota. Ko minti 5 bata yi da tsayuwa a gurin ba sai gashi ya shigo. Yana yin fakin ta fito da kanta ta buɗe masa murfin motar ya fito. Yanda Imam ya ganta cikin hijab ba ƙaramin daɗi ya ji ba, tare da ƙwarin gwiwar cewa lallai zai iya jawo hankalin Salma zuwa yanda yake so ta koma. Kai, gaskiya kin yi bala'in kyau, yana faɗa yana dariya. Haka hijab yake miki kyau sosai Salma? Ka faɗa dai ka fasa min kai Imam, ka sa daga yau in koma saka hijabi. Ya ce ai kuwa da ya fi miki, kin san yadda nake jin haushi na ga mace ta fito babu cikakken hijabi a jikinta. Cikin farin ciki ta ce kada fa ka sa, daga nan in wuce in sayo hijabai. Ai na san ko wayayyu ne, 'yan mata ne, ba za ku iya suturta jikinku ba, kun fi so ku bayyana kowa ya gani, inda mai so sai ya ɗauka. Bata ji daɗin kalaman nasa ba, don haka murmushinta ya zama na yaƙi. Yanda ya ga ta ɓata fuska ya sa shi cewa, kin ganni nan kishi ne da ni, idan na yi aure dole ne matata ta dinga suturta jikinta. Haka suka jera suna hirarsu har suka shiga cikin aji. Yau ga Laura a birni, sai dai duk ɗokin da take yi na zuwa birni a yau babu shi. Ta ci burin zuwa lokacin da take cikin farin ciki tare da innarta. Sai ga ta a yau tana birni, amma ko murmushi babu a fuskarta. Tana dai ta faman kalle-kalle yadda take ganin abubuwan mamaki, amma bata iya cewa komai ba. Tana biye da malam abokin mahaifinta wanda ya taho da kansa don ya kawo ta. Suna cikin keke napep tana ta sake-sake a ranta. Gabanta faɗuwa yake yi sosai tunda suka iso wata unguwa mai yawan gine-gine na sama masu kyau kamar waɗanda take gani a fina-finai. Ƙofar gidan da suka tsaya ya isa abin kallo har suka isa inda aka sauke su, wato ɗakin baƙi. An ƙayata shi sosai, a nan ake sauke malam idan ya zo, ko da dai bai fiye kwana ba idan ya shigo garin. Laure na ƙanƙame da kayanta ta zauna a ƙasa kan kafet tana kallon yaran gidan da suke shigowa suna ta gaishe shi tare da kawo musu abubuwan ci da na sha. Wata mata ce ta shigo farasol da ita, tana da matsakaicin jiki da yawan fara'a. Ta durƙusa ita ma har ƙasa ta gaida malam, sannan ta ce, Baba kaɗan yi haƙuri, yana nan fitowa, yanzu ya fito daga wanka. Malam ya yi murmushi ya ce babu komai, dama ai zuwan kusan naki ne hajiya. Ya dubi Laure, ke ba kya gaida mutane ne? Sannan ta farga daga dogon kalle-kallen da take yi, ta soma gaishe ta. Ya ce to malama Nafisa, yarinya ce na kawo miki, ‘yar amini na ce Malam Salihu. Hajiya Nafisa ta murmushi, na san shi baba, ko ba shi ne a gaban bishiyar darbejiyan nan ba. Ya ce yauwa ‘yar albarka, shi kuwa ya gyara zama. To zamanta da matansa ne ya ƙi daɗi sosai, saboda bata taso a gabansu ba, kakarta kuma da take riƙonta Allah ya yi mata rasuwa. To shi ne na ga kar ta yi zaman gararan ba ta shiga wani hali, shi ne na ce bari na kawo muku wannan ladan saboda na san daga ke har alhajin za ku iya. Ta ce insha Allahu baba babu wata matsala, dama tun kafin ku zo Alhaji ya yi min bayani, ni ma kuma za ta ɗebe min kewar rashin mace a gabana. Ya ce to madalla, Allah ya yi albarka. Laure ta yi tsuru-tsuru, Hajiya Nafisa ta ce ‘yan mata yaya sunanki? Ta amsa da cewa Laure. Hajiya Nafisa ta yi dariya, ba Laure zaki ce ba, Ramla zaki faɗa sunanki.
Duk wanda ya tambaye ki, ga ki kyakkyawa da ke, kada ki yi amfani da sunan ƙauye a nan. Duk wanda ya ƙara tambayan ki sunanki, ki ce sunanki Ramla. Malam ya yi dariya ya ce, to, ai yanzu za ki koya mata abubuwa irin naku na 'yan birni. To, Allah ya taya ku riƙo. Ganin kamar an dasa Laure a gurin ya sa ta kamo hannunta, taso mu je ki ci abinci ki huta. Daidai lokacin alhajin yake fitowa, ya shigo ya durƙusa a gabansa suna gaisawa. Ramla ma ta gaishe su. Wani tanƙamemen falo suka shigo wanda a kintacenta an haɗa ɗakin innata 12 a ciki. Bata jima da zama ba wata yarinya ta shigo da abinci ta juya gabanta ta buɗe wani firij ta ajiye mata lemo da ruwa mai sanyin gaske. Ba jimawa Laure ta soma ci babu ji babu gani. Bata ajiye ba sai da ta ji ta ƙoshi har iya wuya, sannan ta fita da shi tana zama barci ko ya soma ɗaukar ta. Hajiya Nafisa ta ji tana cewa, ta so na nuna miki ɗakin da zaki kwanta ki huta sosai. Gado ne da wardrobe kaɗai a ɗakin amma masu kyan gaske. Sai wani irin ƙamshi da yake shigar Laure a hancinta. Ta kwanta ta naɗe jikinta, ko hijabin ma ta kasa cirewa. Hajiya Nafisa ta dube ta, ki cire hijabin mana, ki saki jikinki, nan gidanku ne kin ji ko? Ta ciro kayan da ke buhun leda ta saka shi a cikin wardrobe ɗin, sannan ta buɗe banɗaki cikin ɗakin ta ce da ita, ga banɗaki nan idan kina da wani buƙata. Laure bata san lokacin da barci ya awon gaba da ita ba, ji ta yi yarinyar ɗazun nan tana tashinta wai ta zo su yi sallama da malam shi zai tafi. Nasiha dai yake sake yi mata ita kamar yadda tun da suka taho yake yi mata akan kamun kai da jure zama da kowa lafiya. Yanda Laure ke ganin mutunci da karamci irin na Hajiya Nafisa abin har ya zarta tunaninta. Duk kayanta da ta zo da su sun zama shirgi saboda ba saka su take yi ba sai wanda Hajiya Nafisa ta bata. Sauyin rayuwa ya zo ma Laure, amma kewar innanta tana nan daram a cikin ranta. Yanayinta gaba ɗaya ya sauya. Laure mai tsiwa da rashin kunya, Laure mai kazar-kazar da tsantsar surutu. Ta yi sanyi sosai, ta zama shiru-shiru, sai dai abin da aka saka ta. Ta zama mara son jikinta da rashin gaddama ga kowa, duk abin da aka saka ta to shi take aikatawa, wanda aka hana ta kuma ta kaɗaice shi. Ta ɗauka ba za ta sake yin sa ba. Yanayinta ya sa ta sake shiga ran Hajiya Nafisa. Yadda take da ƙishin ruwan rashin 'ya'ya mata ya sa ta dage wajen gyara Laure da koya mata abubuwan da za ta gyara jikinta, mayuka masu tsadan gaske, sutura da turarurruka sam Laure ba ta da matsalarsu. Watannin Laure 2 kaɗai canjin rayuwar da ta samu ya canza ta matuƙa, jikinta ya yi wani irin haske, gogewar fatarta ta halitta wanda rayuwar ƙauye ma bata sa ta lalace ba, ta sake goge ta, ta mayar da jikinta kamar na jarirai saboda tsananin laushi. Ta yi ƙyar ƙiba wanda ke ƙara fito da halittar jikinta. Idan Hajiya Nafisa ta dube ta takan ce, Ramla, wannan kyau da kika yi, tubarkalla masha Allah, ba zan ba wa ragon namiji ba, bare ya mayar min da ke Ramlatuwa Laure. Ita kam murmushi kawai take yi. Hajiya Nafisa su biyu ne matan Alhajin, sai dai ba gida ɗaya suke ba. Hajiya Lami na can Sharaɗa inda kusa ne da wajen aikinsa. Hajiya Nafisa ce uwar gidansa, matarsa wanda auren zumunci aka yi masu, ‘yar mace ne da ɗan namiji, ita ma ‘yar usulin garin Rimaye ce. Tana da yara guda huɗu, Sa'adatu ita ce ‘yarta ta fari wanda ta ci sunan mahaifiyarsa, suna kiranta da suna Ummi. Ta yi aure shekaru 3 da suka wuce. Ɗanta ɗaya kuma wanda suke kiran shi da suna Abba shekarunsa 5 ne. Umar yana da shekaru 13 ne, sannan wanda take ikirarin auta ne Usman, shekarunsa 5 ne. Yawancin lokuta suna makaranta saboda makarantun wuni suke yi. Gidan kan kasance shiru, masu aikinta biyu ne kawai. Yarinya Amina da ke zuwa shara, sai namiji da yake sharar gidan gaba ɗaya da aike-aike. Sai ya zamo Laure kusan ko da yaushe suna yawan zama tare da Hajiya saboda aikinta baya wuce taimaka mata da girke-girke a kicin ko gyaran ɗakunansu, duk da Hajiya Nafisa a ƙauye ta taso. Amma Tana da matuƙar wayewa, idan ka ganta ba za ka taɓa cewa a ƙauye ta rayu ba. Tana da wayewa da iya mu'amala da mutane, shi yasa ba ta da girman kai, duk abin da bata sani ba za ta yi tambaya. Da yaran da suka soma girma kuma sai ya zamo wani abin ma a wajensu take koya. Ta yi karatu a makarantar manya ta gidan makama wanda har ta gama karatunta na gaba da firamare. Laure tana tace mata soɓo, Umma tana tuƙa tuwon shinkafa, suka ji an shigo da sauri ana kurma ihu. Muciyar Umma ta saki, ta fito tana ta salati ita da Laure. Ta fito da sauri hankalinta a tashe, cikin muryar kuka ta ji mai shigowar na cewa, "Abban Al'amin ne ya sake ni." "Wace irin magana kike gaya min haka? Ummi, na fa san ki da ruɗewa, mu shiga daga ciki, ki nutsu ki gaya mun me ya faru, in dai sakin ki yayi wallahi bai yi mana halacci ba." Laure da jin haka ta san kuwa ba lafiya ba, sai ta koma kicin ta ƙarasa kwasan tuwon ta gyara wajen kamar yadda ta ga umman tata tana yi. Ba ƙaramin baƙin ciki Hajiya Nafisa ta ji ba da abin da ya samu Ummi, duk da saki ɗaya ne hankalinsa ya yi mugun tashi, ko abinci ba ta iya ci ba, nanatawa take yi, amma yaron nan ya cuce mu. Kasa haƙuri ta yi, Alhaji ya dawo, ta kira wayarsa, shi ma ya yi matuƙar jin tashin hankali, ya ce mata gashi nan zuwa gidan, yana son jin abin da ya haɗa su har ya yanke wannan hukuncin ba tare da ya tausaya mata ba saboda tsohon cikin da take ɗauke da shi. Laure tana cikin ɗakinta ta dinga jin faɗan Alhaji. Alhaji na cewa ai duk laifin Ummi ne, inda shi ne ma sai ya haɗa mata da dukan tsiya. Ta yaya za ki hana kanki da mijinki kwanciyar hankali da shegen kishi marar amfani? A kan me za ki dinga yi masa bincike a waya? Sau nawa yana kawo ƙararki a kan ɗaukar masa waya kina bincike da tuhume-tuhume marar hujja? Idan aure yake son ƙarawa kin isa ki hana shi ne? Koko idan yana bin matan banza wannan abin da kike yi ne zai sa shi ya daina? Yaron nan ya samu shaidar mutane, amma ke matarsa kin kasa yarda da shi, kullum kina cikin tuhumarsa. Hajiya Nafisa ta ce Alhaji shi ma fa da laifinsa, ya tafi da iyalansa can Abujan a huta. Yaƙi ya katse ta har abada, da son ranta kaɗai zai ci gaba da amfani kenan. Kafin ya aure ta fa sai bayan wata 4 yake dawowa, ta ce bata yarda ba, duk ƙarshen sati take so ya dawo, ya amince don ya faranta mata. A gabana a gabanki ya faɗi dalilinsa na ƙin tafiya da su, kin san gidan da suke ciki haya suke yi. Yana gina nasa, idan ya ce zai ci gaba da biyan kuɗin haya ne, ɗawainiyar za ta yi masa yawa saboda tsadar rayuwa can ba kamar nan ba ne. Idan ya ce zai yi haka da wuya ya iya gini, amma a ce ba za ki fuskance shi ba. Wannan rashin fahimtar taki shi ya janyo har take ƙara samun hasken zargi a tsakaninsu. Gashi nan ya sake ta, ya yanke hujjar tuhuma. Yana faɗin haka ya ficewarsa. Daga Ummin har Hajiya sun yi shiru domin nadama ta bayyana ƙarara a fuskokinsu, musamman ma dai Ummi da a koyaushe yake ƙoƙarin fahimtar da ita ta kasa ganewa, kishi ya rufe mata idanta. Ga ta yau a gidan a matsayin sakakkiya. Ko macen zai kawo gidan ba ta da damar tuhumarsa. Idanunta suka sake zubo da ƙwalla ta dubi Hajiya. Don Allah ki lallaɓa Abba ya ba shi haƙuri mana. Hajiya ta miƙe. Ba na jin zai haƙura da sauri haka. Ummi, duk wautarki ne ta jawo miki hakan. Laure ta juya kai akan gadonta, ta ja ɗan siririn tsaki. Da farko tana jin tausayin Ummi, amma yanzu da ta ji abin da Alhaji ya faɗa duk sai ta ji ma ba ta son maganan. Abin da bata sani ba ma wannan shine mafarin shigarta wata irin rayuwa, wani irin yanayi mai ban al'ajabi. Lokacin kwanciya da ya yi, Hajiya ta miƙawa Laure zanin gado ta ce ta shimfiɗa wa Ummi a kan gadon, ita kuma ta ba ta katifa ta kwanta. Ummi ta ce ta bar katifar kawai, za su kwanta tare da Laure. Cikin dare Laure ta dinga jin shashshekar kukan Ummi, don haka ta miƙe a gigice jikinta na rawa, a tsammaninta wani abu ne ya samu Ummi. "Anti Ummi, me ya faru ne? Me yasa ki kuka ne?" Maimakon ta bata amsa sai ta ji ta sake rushewa da kuka. Laure ta sauko daga kan gadon. "Anti, Don Allah me ya same ki? Ta sake yin shiru ta juya can ɓarin. Bari na je na kira Umma. Ummi ta janyo hannunta. Ramlat, damuwa kaɗai ta min yawa. Kuka shine kaɗai abin da zan yi na ji sanyi cikin zuciyata. Ramlat, babu wanda yake iya fuskanta ta bare ya yi min uzuri akan irin ɗacin da zuciyata ta ɗauka na tsananin kishi. Duk abin da nake yi saboda tsantsar son da nake yi masa ne, amma shi da kansa ya yanke min irin wannan hukuncin. Ƙaunar da na nuna masa a baya ya manta da ita, ya raba ni da ɗana, ya rushe min duk wani abin da muka gina don ci gaban rayuwarmu. Cikin muryar kuka take maganar, amma Laure sam ba ta fahimtar tsantsar damuwa cikin maganganun da Ummi take yi, kamar yadda take ganin ta sa kanta a ciki tunda bata rasa ummanta ba, ga Alhaji da suke tsananin ƙaunarta. Abu ɗaya ya fi ba wa Laure tausayi, cikin da ke jikin Ummi. Gashi ta shiga damuwa. Miƙewa ta yi da sauri ta ɗauko ruwa a roba da kofi ta tsiyaya wa Ummi. Ki sha ruwa anti Ummi, ki kwanta. Kuka fa baya maganin damuwa, wani lokacin ma ƙarawa yake yi, domin na taɓa jin wani likita da aka yi hira da shi yana cewa shiga tsananin damuwa yana sawa a haifi yaro mai jirkitaccen ƙwaƙwalwa da wata iriyar halitta. Da ƙyar ta lallaɓi Ummi ta karɓi ruwan ta sha ta kuma tsagaita da kukan. Sun koma sun kwanta. Laure na tunanin innarta, yadda Ummi ke sangarta da girmanta abin mamaki yake bata. Duk sangartar ta tana jin bata kai ta ba, haka duk damuwarta bata kai irin tata ba. Haka suka kwanta kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa, sai ajiyar zuciya da Ummi ke yi lokaci zuwa lokaci har barci ya ɗauke ta. Zaman Ummi a gidan ya miƙe har tsawon sati ɗaya babu wata magana da suka ji daga bakin abban Al'amin. Hasali ma ko wayar shi ta kira baya ɗagawa. Suna zaune da yaran gidan gaba ɗaya a falo. Laure ta miƙe ta shiga kicin. Ruwan zafin da ta ɗora ta zuba shi a cikin flask ta nufi ɗakin su da shi. Anti Ummi, ko za ki sha shayi ne? Yanzu in haɗa maki. Ummi na shan farfesun dankalin da Laure ta mata ta ɗago, sai dai kafin ta yi magana Abba ya ce, Umma, yaushe wannan matar za ta bar mana gidanmu ne? Na ga alamar idan ta ci gaba da zama tattalin arzikin gidan nan sai ya girgiza. Gaba ɗaya suka saka dariya, ita kam sai ta jefe shi da filo ta dubi Laure. Ramlat, kin je haɗo min shayin in ga wanda zai hana ni in sha. Abba yana dariya yana cewa ni abin da ya fi bani haushi ma yanda ta jaɓe ba ta iya aikin komai sai cewa Ramlat dafa min kaza, ɗauko min kaza, ba abin da kike iya yi wa kanki. Ya san ranka, bari ka ji ma abin da baka sani ba. Akwai shayi na tsakar dare, ina daga kwance Ramlat za ta haɗo min ta kawo min shi in sha. Hajiya ta ce ai na ga wani irin ji da ke da take yi shi yasa kike sangarta. Da tana barcinta ai dole ki tashi ki dafa da kanki. Kina kwance kin hana 'yar mutane ta kwanta ta huta. Bari na tashi, na lura duk gidan nan babu mai tausaya min kamar Ramlat. Ta miƙe ta haɗa kafaɗarta da na Lamrat. Lamrat, mu je ɗaki kin ji? Nan akwai 'yan saka ido, in ji Anti Ummi. Hajiya Nafisa ta bi su da ido tana girgiza kai tana jin daɗin yadda Ummi ta saki jikinta. Ta soma rage wa kanta damuwa. Ta san da taimakon Ramlat hakan yake faruwa. Domin ko kuka ta ga Ummi na yi sai ka ga ita ma tana sharar ƙwalla don tana tuna tsananin kewar mijinta da ɗanta da ke sa ta, ita kuma sai kewar innarta ce ke dawo mata sabuwa. To masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba, ga dai Laure ta shigo birni, mu ji rayuwar da za ta ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Khadija Adamu Shitu, sai wacce ta aiko mana da littafin Maimuna Mansur, wato Maman Salma da ke Askwalayen unguwar Sunusi Kaduna. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗauka min shirin a faifai Zaharaddin Munir Atiku. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar